To jama'a, assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Gaskiyar abin da kashe marigayya wato Mai Jidda, wacce aka fasarta da Fulani ta cikin shirin fim ɗin Labari Na. Gaskiya ta fito kuma gaskiya ta halinta a yanzu yanzun nan. Don jin abubuwan da ya kawo silar rasuwar jaruma, wasu sun sani, wasu kuma ba sani ba, wasu kuma suna ta jin ana musu kame kame, wasu su yi ƙarya su ce ba ta da lafiya, wasu kuma su ce mura ce, wasu kuma su ce ai dama a kanta ne yake mata ciwo, wasu kuma su ce hatsarin mota ma ta yi. To duk zancen nan ba gaskiya ba ne ba. Ga gaskiyar abin da ya haddasa faruwar rasuwar baiwar Allah nan, wato ko Fulani, wacce aka fi santa da Mai Jidda a garin Kwantagora a garin Niger. To masu saurare, don jin abubuwan da ya faru a game da mutuwar wannan marigayya baiwar Allah mai tausayi kuma mai adalci, ku ƙara gyara zama tsaf ku ji abin da wannan bidiyo da cikakken labari ya ƙunsa a yanzu haka. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ce. Haƙiƙa Saira Mobis ya nuna wa duniya bisa yadda yake cewa ba iya 'yan uwanta aka yi wa rasuwa ba, shi kansa rasuwar nan ta taɓa sa bisa yadda take ƙoƙari kuma take ba da gudunmawa kuma take taka rawar gani a cikin shirin Labari Na. Hakan ne saka Saira Mobis ce gaskiya in ya ce bai ji mutuwar Mai Jidda ba, wato ko Fulani, ya ce gaskiya yawa Allah ƙarya kuma yawa jama'ar duniya ƙarya, saboda ya ce gaskiya mutuwar Mai Jidda ta dake sa bisa yadda iji abin ya zo masa bagatatan, ba zato kuma babu tsammani. Dama ai lamarin Allah haka yake, baka sani ba kawai sai kaga Allah ya tulo mashi. Idan alkhairi ne haka zai faru da kai tsilim, idan akasin ne haka zai faru da kai tsilim. Dama an da ka cika musulmi babu inda ba a jarabarka. To zancen gaskiya kuma magana ta gaskiya, abin da ya ɗauki ran wannan baiwar Allah, wato ko Mai Jidda Fulani, ba komai ba ne ba ɗauki ranta wace ciwon ƙoda. Duk mutumin da ya san Mai Jidda kuma ke tare da Mai Jidda ya san tana fama da ciwon ƙoda. Hakan ne suka muka ce dole sai mun ɗora muku gaskiyar abin da yake faruwa, mu warware muku zare da abawa. Haƙiƙa Mai Jidda tana fama da matsanancin ciwon ƙoda ne bisa wanda duk wata takan iya zuwa asibiti ma a yi mata wankin ƙoda kuma a ƙara ɗora ta akan magani. Amma ga san an ce ita cutar mutuwa ba fita jin magani, ko ba me za a yi, ko me za a yi zai zama kamar a banza ne, saboda ajalan dama a nan yake. Inda ba ajalan a nan yake ba, Ubangiji zai ba ta lafiya, sai dai ɓullo mata da wata cuta ta wata sila. Amma saboda shi ciwon shine sila, gashi nan ta ci gagarin kuna. Haƙiƙa jami'an labarai da ma'aikatan labarai da ma'aikatan sauran fina-finan series ɗin da ake haska ta a ciki ta samu yabo a gurin su bisa yadda suke cewa gaskiya duk inda ake neman jaruma mai mutunci kuma kamila kuma adala, gaskiya Fulani Mai Jidda ƙarshe ce, saboda har ga Allah ta fi samu yabo, shi yasa ake mata kyakkyawan zato a kabarinta insha Allah.